Allah ba caye kawai mi da'awar musulunci da fatan baki ba, a'a, mu ce musulmai ne kuma mu tsayi da musuluncin. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Amma ba kawai wa qala innani minal muslimina ba, a'a, qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shi yasa a hadisin Sufyan dan Abdullahi ya zo ya tambayi annabi ya ce, ya Rasulullah, qul li fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Gaya mun maganar da tafi kowace tsada a musulunci, ba zan tambayi wani ba koma bayan kai, kuma ko na tambaya ba za a gaya min sama da ita ba. Sai annabi ya ce, qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah sannan ka tsayu, ma'ana ka san musuluncin kuma ka kiyaye shi. Amma ka zo kana cewa ni kawai musulmi ne, ni musulmi ne, to shikenan mun ji kai musulmi ne, nawa ne rukunnan musulunci? Baka sani ba. To shin haka ake nufi? Yanzu kwanakin baya na san kun gani wani yaro da aka kai shi wani kotu, alƙalin ya burge ni, Allah ya saka masa da alheri. Ko ba komai ya nuna mana ƙalubalen da muke fuskanta mu a matsayinmu na musulmi, kuma ƙalubalen da da yawa daga cikin musulmi ba su sani ba, na cewa suna tutiyar musulunci ne amma fa ba su san musuluncin ba. Wani yaro ne kawai irin daga cikin samarin nan 'yan bana bakwai, ake tambayar sa rukunan musulunci nawa ne, ya ce rukunan musulunci 15 ne. Aka ce to guda nawa ne? Sai ce la ilaha, sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Aka ce to ɗaya hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Sai ce la haula wala quwwata, ya ce ita ma tana ciki, ya ce eh. Haka ya rinka bankaura. Kuma a lokaci guda aka sake tambayarsa kuma sai ya rage yawan da kansa, sai ya ce 10 ne. Sai a ce to go shiga shigan musulunci nawa ne? Shiga shigan musulunci 15 ne. To daga cikin su ɗaya na ɗaya sai ya ce amana. To kama wancan titibirin ne, wai ya ce rukunan musulunci guda uku ne, wai ƙur'ani da sallah da kuma ko menene na manta, wai ƙur'ani da sallah. Yanzu dan Allah kai a wajen ka rukunan musulunci ƙur'ani da sallah ne? Ina ne inda shi ƙur'anin ya ce ƙur'ani rukuni ne na musulunci? Saboda hauka, shi ƙur'ani kundin musuluncin ne, shi ne mai bayanin musuluncin, amma shi baya cikin rukunnan. Shi baya cikin rukunnan, shi duk rukunnan a cikinsa suke, shi ya zo da bayaninsu. Kamar wasiƙa ce da ambulan, ambulan shi yake ɗauke da me? Wasiƙa. Baka cewa ambulan ɗin shi ne wasiƙar, a'a, wasiƙa daban, ambulan ya zo da ambulan daban, amma kuma ambulan shi ke ɗauke da me? Wasiƙa. Amma saboda baragada wai ya ce wai ƙur'ani ma wai rukunin musulunci ne. To jawo mana ayar, a ina ne inda ƙur'ani ya ce ƙur'anin rukunin musulunci ne? Bayan ga ƙur'ani nan da kansa ya faɗi rukunin musulunci. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinna albirra man amana billahi ɗaya, wal yawmil akhir biyu, wal mala'ikati uku, wal kitabi, a'a, man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, imanun bil kutubi. Kaga wannan wal kitabi kenan, wan nabiyina da imani da annabawa duka, amma ba a ce ba qur'ani. Imani da dukkanin littattafai yana cikin arkanul iman, an tu'mina billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, kamar yadda hadisi ya faɗa, qur'ani ya faɗa. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu. Kaga imanun bil kutubi kenan, kitabin lazi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu. Sai ce wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Amma sai ka zo ka ce wai rukunnan imani guda uku ne, sallah, qur'ani, na manta ɗayan. Saboda matsa ya ji rukunnan musulunci guda biyar ne. Daga ciki akwai shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ita kuma shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah lafazin ta bai zo a qur'ani ba. Lafazin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah babu shi a qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi. Amma a wajen dukkanin musulmi shine rukuni na nawa? Na farko a musulunci. To amma su sun ce ba su yarda da shi ba. Iyayen gidansu kuma 'yan tatsinan duniya sun ce zakka ma ba dole ba ce, saboda zakka ca aka yi annabi ya karɓa. To yau tun da babu shi ruwa ta sha.
Khudh min amwalihim, Allah ya ce sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Karba, to tunda baya nan yanzu ba mai karɓa, kar a ba kowa, ruwa ta sha. To haka nan suka ce sallah ma'anarta ai shine addu'a. Da haka wannan sallah a dungura a tashi ai kabbara ai ruku'u a dago ai karatun Fatiha babu ita a Qur'ani. Da haka su ba za su yi wannan ba. Sallah da ma'anar Qur'ani ta lugar Larabci shine addu'a. Wa salli alaihim, huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri wa kana bil mu'minina rahima. Daka yusalli bi ma'ana yad'u. Daka suka ce kawai da addu'a mu zami. Suka ce ga kiristoci nan ma suna sallah. Ubangiji ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti, kuma ai ba sallah suke ba, kawai addu'a suke yi, prayer kamar yadda ake cewa da turanci. To wannan ƴan kalakatan duniya kenan, iyayen gidan wayannan. Su wayannan wuyan su bai yi kauri ba, ba su kai su faɗi wannan magana ba. Amma idan kai search, kai bincike, ƴan kalakatan duniya yahudawan asalin su za su gaya maka wannan. To dan Allah yanzu a matsayinka na musulmi, wani ya zo ya ce maka ba ruwansa da kalmar shahada, ya ce maka sallah babu a ƙur'ani, zakka ba dole ba ce, ma'ana rukunnan musulunci, shika-shikan musulunci, ginshiƙai, fila ɗin da aka ɗora ginin musulunci a kansu biyar, ya karya maka nawa? Uku. To yanzu sai an ce maka wannan rusa musulunci ya zo? Yanzu kai ne kana zaune a masallacin nan, sai wani ya zo da diga ko gatari sai ya cire waccan filar ɗaya, sai ya zo ya cire wannan ta biyun, sai ya nufi ta uku zai cire. Wai har yanzu kai zama kake jira kake a ce maka rusa fa zai yi tashi? To in ka zama haka mahaukacin ina ne kai? To yanzu waɗansu daga cikin gidadawan musulmi wai jira suke sai an ce musu ‘'yan tatsi ne rusa musulunci suka zo yi, ‘'yan ƙalaƙato rusa musulunci suka zo yi. Duk abin da musulunci ya zo da shi ca suke babu, babu, babu. Yanzu daga azumi zuwa yau abu nawa suka ce babu na musulunci? Ya ce maka babu daren Lailatul Qadr, ƙarya ne. Ya ce maka ƙarya ne mace mai haila za ta iya sallah. A ƙur'ani ba inda aka ce mai haila kar ta yi sallah. Ko ya zo ya ce maka ruwan zamzam ƙarya ne, ba wani ruwan zamzam baya maganin komai, maganin ƙishirwa ne kawai. Kullum fa babu, babu, babu yake cewa, bai taɓa kawo akwai ba. Yanzu wata bankauran ma da naji, babu sujjadar rafkanuwa a sallah. Wai ai Allah ya ce duk zunubin da kai kawai ka ce astaghfirullah ya yafe ma. In sata kai astaghfirullah, in giya ka sha astaghfirullah, in kisan kai kai astaghfirullah. Wai to amma a ce maka wai rafkanuwa a sallah ita astaghfirullah ba ta maganin ta, wai sai kai wata dungura dungura biyu. Dan Allah ka ga hauka. To shikenan sai mu ce yanzu mutum ya saci kuɗinka ya tafi ya istighfari, ba ka da damar ka ce dawo min da shi, ai astaghfirullah Allah ya ce. Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznuna wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'ab lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Idan mutum yayi maka sata, ba inda Qur'ani ya ce a dawo maka da kayan, ko akwai? To shikenan yanzu da ake wa mutane sata su ga abinsu kuma su je su ce a basu, sun yi laifi? To amma ba inda Qur'ani ya ce. Kaga kenan in a magana irin tasu ce ta sababbin mahaukata, duk wanda ya ma sata ko kaga kayan sata baka da damar karɓa, ba inda Qur'ani ya ce ka karɓa. Shi kuma abin da Qur'ani ya ce ya je ya yi istighfari in ba a kama shi ba, ba a ce masa ya mayar ba. To dan Allah wannan hankali zai yarda da shi? Ko a garin gaba gaba ayi wannan? Ko a garin gaba gaba ayi wannan? Sun kasa gane akwai haƙƙin Allah, akwai kuma haƙƙin me? Bayin Allah. Shi haƙƙin Allah shine istighfari ke yi me? Ke yafewa. Amma haƙƙin bawan Allah sai ka mai masa da kayansa. Sannan sun gane cewa ayyukan ibada idan kai kuskure a cikinsu, ka ce astaghfirullah, Allah ya yafe maka, amma kuma tare da haka kuma akwai abin da za ka yi ka gyara, ya zama aikin bai tashi a banza ba. Shi kansa kuskuren ai saɓa wa Allah ne, to wannan saɓan shine istighfari ke gyarawa. Amma shi kuma aikin da ka riga kai wa rauni, shi kuma fa sai an yi abin da za a gyara shi. Shine zamu ga a aikin hajji akwai fidiya, akwai hadaya. Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Boye ilimi zunubi ne, amma istighfari baya gyara shi, sai ka dawo kayi me? Ka gyara fatawa.
Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inuna illa alladhina tabu wa aslahu. Tauba tana nan, islahi kuma yana nan. Annabi in ya idar da sallah, farkon abin da yake shine me? Astaghfirullah, astaghfirullah. Amma in yayi sujjadar, in yayi rafkanuwa kuma a sallah, sai yayi me? Sujjadar rafkanuwa. Idan da wannan abin za a tafi a hauka irin taku, babu zikiri a cikin sujjada, babu zikiri a cikin ruku'u, dan Qur'ani bai faɗa ba. Qur'ani caye kawai ai sujjada, caye kawai ai ruku'u, bai ce in an yi sujjadar a faɗi wani abu ba, bai ce in an yi ruku'un a faɗi wani abu ba. Da ya ce ai ruku'un ma bai ce in za a yi ai kabbara ba. Da ya ce ai sujjada bai ce in za a tafi a tafi da kabbara ba. Da ya ce a ɗago daga ruku'u bai ce ai sami Allahu liman hamidahu ba. Amma duk kuna yi. A ina kuka samo wannan? Ba wani ɗan ƙalaƙato cikin wanda suke yin sallah irin tamu wanda yake yin ruku'u ba tare da ya ce Allahu akbar ba. Ba kuma wanda yake ɗagowa ba tare da ya ce sami Allahu liman hamidahu ba. To sami Allahu liman hamidahu ɗin a ina ka samo ta, ina take a Qur'ani? Rabbana wa lakal hamdu a ina ka samo ta a Qur'ani? Daga hannu da kake yayin kabbara, a ina Qur'ani ya ce a daga hannu in za a yi kabbara? To duk in ka samo amsa waɗannan, daga nan ne aka samo sujjadar rafkanuwa. Sai ka ce ai gada muka yi, ai sallah daman mun koya daga iyaye da kakanni. To sujjadar rafkanuwan ma daga iyaye da kakanni haka aka ga suna yi in sun yi rafkanuwa. Shikenan fa, amsa abu ne mai sauƙi. Amma sakarci ne, a fatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Ku yadda da wani abin da kun yadda babu shi a Qur'anin, amma wani kuma da babu shi a Qur'ani shi kuma ku ƙaryata. Yadda kuka yadda da wancan duk da babu shi a Qur'ani, kuka ce ai gani aka yi iyaye da kakanni suna yi, to dole ku yadda ma da wannan shi ma babu shi a Qur'ani, amma an gani iyaye da kakannin suna yi. Dan su ba su yadda wai ka ce hadisi ba ne, sai dai wai ka ce iyaye da kakanni. An gudu ba a tsira ba. Allah ya ganar da mu. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka yadda da duk wannan abin da ka ba su labari, to falahum malil muhajirin wa alaihim ma alal muhajirin. Duk abin da muhajirina suke da shi na haƙi, to su ma suna da shi na haƙi. Ma'ana da wanda ya musulunta a yau da wanda ya shekara 1000 a musulunci, haƙƙinsu guda ne, alfarmar jininsu ɗaya ce, alfarmar dukiyarsu ɗaya ce, alfarmar ransu ɗaya ne. To haka nan ƙimarsu da darajarsu da mutuncinsu ta hanyar a mutunta su a matsayinsu na musulmi duk ɗaya ne. Amma falala ta aiki kuma wannan a wajen Allah ne. Ina fata an gane. To shine sai manzo Allah ya ce fa in abau, in suka ki ayyata hawwalu minha, su bar garin su su komo garin musulmai ko da sun musulunta din, to fa akhbirhum, a nan ka gaya musu annahum yakununa ka a'rabil muslimina, kimarsu da martabarsu kamar ta ƙauyawan musulmai ne. Ƙauyawan musulmai su ne wanda suka musulunta a zamanin annabi, amma suka ƙi su baro ƙauyukansu su dawo Madina su zauna tare da annabi. To irin waɗannan akwai hukuncin da musulunci ya ɗora musu, shine me? Yajri alaihim hukumullahi ta'ala, duk dokokin Allah suna aiki a kansu. In wani ya sata a cikinsu za a tura, in an tabbatar a yanke masa hannu. In wani ya yi zina za a tura, in an tabbatar da shaida a tsayin masa da haddi. An gane ko? Amma wala yakunu lahum fil ganimati wal fai'i shay'un, amma ba a raba ganima da su idan an je yaƙi an samo ganima. An gane ko? To haka nan ba a raba albarkatun ƙasa da su. Gwamnatin musulunci ba za ta rinƙa musu aiki ba, ba za a yi musu tituna ba a ƙauyukansu, ba za a kai musu wutar lantarki ba, ba za a yi musu kaza ba, ba za a yi musu kaza ba. Wannan shine dukiyar fai'u, dukiyar baitul malin musulmi a wannan lokaci ba za a raba da su ba. An gane ko? To su ma waɗanda suka shiga musulunci a zamanin annabi amma suka ƙi su hijira su komo Madina su zauna tare da shi, to wannan shine hukuncin. Duk hukuncin da suka yi na doka, doka za ta yi aiki a kansu. Amma ganima in an yi yaƙi an dawo, tun da ba su je ba, ba za a raba da su ba. Haka nan dukiyar fai'u ba za a rinka kai musu ba. An gane ko? Shine illa an yujahidu ma almuslimina, sai dai in sun yadda su taho a je jihadi tare da su da sauran musulmai. Fa in hum abau, amma in suka ƙi su karɓi musuluncin, kuma suka ƙi bayan sun ƙi karɓar musuluncin, suka ƙi yadda su dawo ƙarƙashin daular musulmi, shine fa in abau, to fas'alhumul jizya, ka tambaye su cewa za su rinka biyan haraji.
Fa inhum ajabuka, in sun yadda za su rinka biyan haraji, faqabal minhum, to ka yadda kakka yaƙe su, daidai da faɗin Allah hatta yi udul jizyata an yadin wa hum sagiruna. To da haka in sun yadda za su ba da jizya, to ba za a yaƙe su ba, sai a ba su suna ƙarƙashin gwamnatin musulunci, dokokin garin musulmi za su yi aiki a kansu, kuma za su rinka biyan haraji, amma babu tilashin su shiga addini, a ba su da nasu. Sannan wa kuffa anhum, ka kame hannu ga biran yaƙarsu. Fa inhum abau, idan suka ƙi su musulunta, suka ƙi su bi dokar musulunci, suka ƙi su ba da jizya, to shine sai annabi ya ce fasta'in billahi wa qatilhum, ka nemi taimakon Allah ka yaƙe su, ma'ana kar ka saurara musu kuma. To kaga wannan yana gaya mana duk ayoyin da suka ce a yaƙi kafirai, a yaƙi kafirai, sharuɗan shine sai an bi waɗannan matakan. To kaga kenan wannan ayoyin duk waɗannan hadisan su suke daɗa me sharhin su, domin ba wata aya a Ƙur'ani da ta ce kafin ka yaƙe su ka kira su zuwa ga musulunci. In dai ayar yaƙin ce kai tsaye ta take a yaƙe su, wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilukum qatilul ladzina yalunakum minal kufari, ba a ce ba ku fara kiran su sannan kaza sannan kaza sannan ku yaƙe su. To wannan shi ya nuna hadisan su suke bayanin me ayoyin. Daka ina bi gidajen da yake cewa hadisai ba sa sharhin ayoyi, to ga hadisan suna sharhin ayoyin, domin Allah ya ce annabi ya bayani kuma ga bayanan annabin. To sannan manzo Allah ya ce wa idza hasarta ahla hisnin, idan ka je kai wa waɗansu mutanen gari ƙofar rago, ka tsare su a cikin garinsu, ba inda za su bi su fita su gudu, fa araduka, sai suka neme ka an taj'ala lahum zimmatallahi wa zimmata nabihi, kai musu alƙawari tsakaninka da Allah, kuma ka sanya annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shaida, na yadda tsakanina da Allah da annabinsa zan muku kaza zan muku kaza, sai suka nemi kai musu haka. Sai manzo Allah ya ce fala taj'al lahum zimmatallahi wa zimmata nabiyyi, kar ka yadda kai haka, kar ka ce musu na yadda tsakanina da Allah kuma da shaidar manzon Allah, a'a kar ka yadda da haka, sai dai ka ce tsakanin ni da ku dai. Domin da yawa zaka ga mutum in yana so ya cece ka sai ya cuce ka sai ya ce ka rantse da Allah, ko tsakaninka da Allah ka ce ba za ka yi min ba. To ya san so yake ya cuce ka, saboda ya san kai kana girmama Allah, kai kana jin nauyin a haɗa ka da annabi, ba za ka iya sabawa ba. An gane ko? To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da wannan sahabi nasa, idan kafirai suka ce da kai mu yi alkawari tsakaninmu da Allah da annabi da mu da kai, annabi ya ce kar ka yadda, ka ce musu a'a mu dai yi alkawari tsakanin ni da ku, domin annabi zai gaya mana hikimar da ta sa hakan a nan gaba. Da haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala taj'al lahum zimmatallahi wa zimmata nabihi, kar ka yadda da su in sun ce sun gama ka da Allah da annabi, walakin sai dai ij'al lahum zimmataka wa zimmata ashabika, ka ce a'a sai dai tsakanina da ku da kuma sahabbaina, ku zo mi agreement, ku zo mi yarjejeniya. An gane ko? To duk mutumin da ka ce masa a'a tsakanin ni da kai dai, to ya san in ya saba maka ba za ka ɗaga masa ƙafa ba, to zai ji tsoron saba maka ɗin. Domin me? Domin Allah ya gaya mana musamman kafirai sun fi jin tsoron ku sama da tsoron Allah. La'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Da ka zo kana cewa kafiri na gama ka da Allah, wanda ka ce wallahi in kai min jikinka zai gaya ma, to sai ya fi kiyayewa saboda ya san jikin zai gaya masa. Amma shi ba yarda da Allah yayi ba, shi ba girmama Allah yake ba. An gane ko? Kuma sai ya iya cutar ka in ka taso za ka rama, sai ya ce na fi haɗa ka da Allah, kai fa ka ce ba za ka yi min ba tsakaninka da Allah, to sai ya ɗaure ka da wannan. To shine manzo Allah ya ce fa innakum, domin ku in a wata nuskar an tukhfiru zimamakum wa zimmata ashabikum ahwanu min an tukhfiru zimmata Allah wa zimmata nabihi. Ku warware alƙawarrukanku na junanku ya fi muku sauƙi sama da ku warware alƙawarin da aka gama ku da Allah da annaba a cikinsa. An gane ko? Duk musulmi na ƙwarai yana jin nauyin yin alƙawari da sunan Allah da sunan annabi kuma ya saba, ko ba haka ba? To da haka shine manzo Allah ya ce kar ka yadda kai alƙawari da mutumin banza ku sa sunan Allah a tsakani, a'a.
Da ka san ba mutumin arziki ba ne, ba mutumin kirki ba ne, ba mai cika alkawari ba ne, kar ka ce na mu yi alkawari tsakani da Allah. A'a, za mu yi alkawari tsakanin ni da kai kawai. In ba kai min ba zan maka kaza. Shikenan, in ka bar shi da wannan sai ya fi cika ma alkawari. Domin bayi da wata damar da zai maka magiya ya gama ka da Allah ya cuce ka. Bayi da wata damar da kai kuma in ka tashi zaka hukunta shi zai ce maka to ai ka saba wa Allah, ai kai ma ka ce ka yi alkawari da Allah. Bayi da wannan damar. An gane ko? To wannan wata dabara ce ta rayuwar duniya annabi yake koya mana ta zaman yau da kullum. Ku gane mutane iri-iri ne. Mai mutunci shi ake gamawa da Allah, mai addini shi ake yin alkawari da shi a ya cika. Amma mutumin banza in ta kama dole sai kun yi mu'amala da shi, to duniyanci ake keke da keke. Kar ka yadda ya haɗa ka da Allah ya cuce ka. A'a, a'a. Yau na je wajen wani abokina, wani babban attajiri ne a garin nan. Sai ya bani mamaki. Muna zaune da shi sai wata wayarsa ta shigo. A cikin wayar ban san da wa yake wayar ba, amma a ƙarshe na fahimci wani ne daga cikin direbobinsa, yana da manya-manyan motoci irin tirelolin nan. Sai na ji direban yana ce masa, Alhaji wallahi to an je an yi lissafi dai abin da kuɗin za su kama dai 80,000 ne. Sai ce to nawa zan bayar, kai nawa za ka bayar? Ka san asara ba ta mutum ɗaya ba ce, ta mutum biyu ce. Ya wato ba maganar 80,000 ba, miliyan 80 ma ba komai ba ce a wajensa. Amma kawai sai na koyi wata dabara, direbansa ne ya yi masa wani ta'adi, amma sai ya je ya lissafi aka faɗi kuɗin gyara, sai yake gaya masa 80,000, sai ya ce masa to 80,000 ɗin ni nawa zan bayar, kai nawa za ka bayar? Domin idan ya saba masa kullum ya ɓarna shi ya gyara ko ya biya, to wata rana zai je ya ciro abu mai kyau ma bai mutu ba ya ce ya mutu, a bashi kuɗin ya je ya mayar. Sai ce to shikenan yanzu tunda haka ne bai tsaya zai masa magiya, sai ce a'a yanzu kawai ni zan biya 50,000, kai kuma ka biya 80,000, turo akawun nan ba. Kawai sai ya kashe wayarsa. Kaga wannan wata dabara ce ta rayuwa, ba za ka koye ta a cikin kullum Qur'ani tausayi yake koya ma, amma yau da gobe ce za ta nuna maka a cikin mutane akwai wanda ba su dace a ji tausayinsu ba. Akwai wanda sai ya ce maka dan Allah sai ka wanke shi da mari. Karai kuwa amsar sa kenan. Akwai wanda sai ya ce dan Allah sai ka ce to madalla a je a daure shi. Na gama ka da Allah sai ka ce ai dan ma ka gama ni da Allah ne za a daure ka. Ko ka ɗauka duk alƙalai ba su san girman Allah ba ne, duk alƙalai ba su da imani. A'a, imanin wani shine ka sa a ɗaure shi. Imanin wani shine ya gama ma magiyar ka sa a kwantar da shi a zane shi, shine ƙololuwar tausayin da kai masa. Ƙur'ani ne ya ce idan mutum ya yi ba daidai ba ya taka haddin Allah, kar ka yadda ka tausaya masa, kar a yi masa hukunci. Da Allah ya ce a yanke hannun a zana mazinaci, a zana mazinaciya, a yanke hannun ɓarawo, ka ɗauka Allah bai da tausayi ne? Shine fa ra'ufu rahimu, shine fa gafuru rahimu, ba wanda ya kai Allah tausayi. Amma ya ce a yanke hannun ɓarawo, a zane mazinaci, kai wasu ma cikin 'yan ta'adda ya ce a yanka su, a cire hannun dama, a cire hannun ƙafa. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqattalu ay yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf. Kuma ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Amma sai wani jahili ya zo ya ce maka wai hadisin uraniyin, mutanen da suka zo suka ce wa annabi sun musulunta, da suka musulunta a Madina sai ƙuraje suka kama jikinsu, irin ƙurajen nan na canjin ruwa. To sai annabi ya ce ku tafi wajen Madina, muna da wanda muka aje a wajen Madina yana kulan mana da raƙuman zakka, domin raƙuma in sun yi yawa ba a zama da su a gari, dole ka koma bayan gari. To sai annabi ya tanadi masu kiwo ya aje su a bayan gari, in an kawo raƙuman zakka sai a kai musu su ajiye kafin mutane su zo a raba. To sai annabi ya ce ku je wajen wa'ancan mutanen ku zauna tare da su, ku rinka shan nonon raƙuman da fitsarinsu za ku warke. Daga nan ne aka samo nonon raƙumi da fitsarinsa yana magani. Amma fitsarin fa ba kwanan nan fitsari ba, abinda da yawan mu ba mu gane ba a yau. Sai mutum ya je ya siyo fitsarin raƙumi a abbatuwa, kan a kawo masa gida ya kumbura ya zama guba. Shi yasa annabi ya ce su je su zauna a can, da ɗuminsu ake tara a sha. Amma in ka bar shi ya daɗe ya zama guba, ba zai yi aikin ba. Kamar duk magani ne yana da expiry date, yana da lokacin da yake lalacewa. Magani in ya lalace illa yake a jiki, ba warkarwa ba. To don haka waɗannan mutane da suka je suka zauna a wajen wannan mai kiwo, suka sha nonon raƙuman, suka sha fitsarin, suka warke.
Halin ɗan adam, sai suka kashe mai kiwon, sai suka kora raƙuman suka gudu da su. Sai labari ya zo wa annabi da safe sallar asuba, annabi yana idar da sallar asuba, wani ya zo ya gaya masa ya ce to waɗannan mutanen da ka tura kaza kaza bayan sun warke sun kashe mai kiwon kuma sun gudu da raƙuma. To sai annabi ya ce maza abu sawunsu a kamo min su. Kafin sallar azahar an kamo su. Ana kawo su da sallar azahar da annabi ya fito rana ta take, sai ce a yanka su a gabansa. Aka yanyanka su, aka cire hannuwansu na dama, kafafuwansu na hagu, suna ihu cewa a ba mu ruwa, a ba mu ruwa. Annabi ya ce ku zubar da su a cikin zafin sahara su mutu. A haka aka bar su suka mutu. Wani sai ya zo ya ce maka wai wannan hadisin bai yi kama da annabi ba, annabi da ake cewa mai tausayi. To tausayin shine shi a kashe masa mai kiwonsa shi ya bari? Duk tausayin manzo Allah ya kai na Allah? Amma Allah ya ce an yuqattalu aw yusallabu. Kuma wani tausayin hauka ne mutum zai kashe shi kace a bashi? To kawai Yahudawa ne suke turo wasu daga cikin gidadawan cikinmu, ko kuma waɗanda suka ɗauka masu magana da yarenmu wanda asalinsu arna ne, suka je suka ba su orientation don su zo su rusa addinin musulunci a fakaice. Su suna kashe mu ba dare ba rana, kuma suna nuna a nuna mana ramawa ta'addanci ne. Mutum kullum yana marinka, yana muntsininka, yana ƙwace maka kuɗi, kuma yana cewa kar kai kuka, in kai kuka kai rago ne. Wani irin iskanci ne. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. In ma takamar ka kai Qur'ani kaɗai ka yadda da shi, to hadisin Quraniyin fassara ayoyin Qur'ani yake. Hadisin Quraniyin yana fassara inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah ne wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqtalu aw yusallabu har izuwa ƙarshe. Hadisin Quraniyin yana fassara fala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan mutum yayi laifi, rauninka yasa ka tausaya masa, ka ki bari ai masa hukunci, to ya nuna kai ma imaninka ba na gaske ba ne. Shi imanin gaskiya baya gadar da tsoro, baya gadar da ragwanci, baya gadar da lusaranci. Imanin gaskiya jarumtaka yake koyawa. Wanda bai da haƙƙi ba a taɓa shi, wannan shine imanin gaskiya. Amma duk wanda ya taka doka a taka shi, wannan shine imanin gaskiya. Domin duk imanin ka baka kai annabi ba, baka kai sahabbai ba, amma duk wanda ya taka doka taka shi suka yi. Kuma wannan shine abin da Qur'ani ya koya. Allah ya sa mu gane. To da haka dai manzo Allah ya ce wa in hasarta ahla hisnin, idan kai wa waɗansu mutane ƙofar rago har izuwa ƙarshe, mun karanta har izuwa ahwanu min an tukhbiru zimmatallahi wa zimmata nabihi. Wa idza hasarta ahla hisnin, idan kai wa mutanen wani gari ƙofar rago, fa araduka, sai suka neme ka an tunzilahum, ka sauko da su ala hukumillahi, ma'ana ka ƙyale su kuyi sulhu akan hukuncin Allah. To fala tunzilhum, kar ka yadda da wannan, walakin anzilhum ala hukumika, sai dai ka ce a'a, mi agreement tsakanin ni da ku, kar a sa Allah a ciki. Hikimar haka so suke su fake da Allah su cuce ka. An gane ko? Wannan ma daɗa koyar da mu dabarun rayuwa ne. Bahaushe ya ce wa yau ma ya san naƙi. Fa innaka la tadri, manzo Allah ya ce domin kai baka sani ba, an tusiba fihim hukumallahi amla, ko a tusiba fihim hukumallahi amla, shin zaka dace da abin da Allah yake so a yi musu ko ba za ka dace ba? Domin akwai kafiran da Allah ya fi so a kashe su a wannan lokacin, akwai kuma kafiran da Allah zai fi so a ƙyale su. To sai ka yi agreement da su gwargwadon kai da su. Idan Allah ga abin da yake so, to shi zai datar da kai zuwa ga kai wanda yake so ɗin. An gane ko? To kuma a nan ko da ka kuskure wa wanda ba shi Allah yake so ba, tunda ba wahayi ake maka ba, to a nan baka saba wa Allah ba, domin kayi ijtihadi ne, kayi kuskure, kana da lada ɗaya, ladan ijtihadi. Inda kuma ka dace da hukuncin Allah, to kana da lada nawa? Biyu. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. A gurguje mala ya ce fihi masail, a cikin wannan fasali akwai mas'aloli. Al-awwal, mas'ala ta farko, al-farqu baina zimmatillahi wa zimmati nabihi. Akwai bambanci tsakanin alƙawarin Allah da alƙawarin manzo Allah, domin an raba tsakanin su da me? Da wawu. Shi yasa za ku ga a fassara mukan bambanta zimmatullahi sai mu ce alƙawarin Allah, zimmatu nabihi sai mu ce shaidar manzan Allah, domin manzan Allah zai yi shaida akan aikin kowa a gobe kiyama. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida.
To haka nan a wajen magiya baka cewa dan annabi, amma zaka ce dan Allah. Sai ka ce na gama ka da Allah amma dan ƙaunarka da annabi. Amma ba a cewa na gama ka da annabi, a'a, shi magiya da Allah ake, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Amma shi annabi sai dai kai wa mutum magiya da ƙaunarsa da annabi. Kamar kai ne in zaka rantse sai ka ce na rantse da Allah, an gane ko? To amma idan za ka yi tawassuli sai ka ce me? Ba za ka ce na rantse kuma da manzo Allah ba, amma in za ka yi tawassuli sai ka ce Allah dan ƙaunata da annabi, Allah dan zatinka, dan isarka, dan buwayarka, dan ƙaunata da annabinka. Amma ba ka ce dan annabinka ba, ba a magiya da annabi. Mu fahimci wannan da kyau. To shine malam yake so ya nuna mana haka, domin zahirin nasu ya nuna haka. Inda alƙawarin Allah da alƙawarin annabi duk ɗaya ne, ba za a raba tsakani da wawun ba, sai a ce zimmatillahi zimmati nabihi. Amma sai aka ce wa zimmatillahi wa zimmati nabihi. To da haka mala ya ce a wannan darasi za mu fahimci zimmatullahi da zimmatu nabihi akwai bambanci. Sannan wa zimmatil muslimina, akwai kuma zimma ta musulmai, alƙawarin musulmai ijunansu. الثانية مسألة تبيو الإرشاد إلى أقل الأمرين خطرا. Ana nuna maka idan ya zama ba makawa sai ka aikata abubuwa guda biyu masu haɗari, to ka ɗauki mai sauƙi-sauƙi, mafi sauƙi-sauƙin. Shine abin da malaman usulul fiqi suke cewa irtikabu akhaffid dararaini wajibun. Idan ya zama cututtuka guda biyu sun haɗu kuma dole sai ɗaya ta faru, to a ɗauki mai sauƙi. Shine abin da Bahaushe ya ce da sauƙi-sauƙi kibiya a ido. An gane ko? Wannan wani salon zance ne, ina sauƙi a kibiya a ido. Amma dai wai ana nuna maka lallai idan ya zama dole sai an yi ɗayan biyu, to a ɗauki mai sauƙi sauƙin, da baƙin ƙirin gwara baƙi baƙi, haka ake cewa. Athalisa, mas'ala ta uku, qauluhu, faɗin annabi da ya ce ugzu bismillah, ku yi yaƙi da sunan Allah, fi sabilillahi, kuma a tafarkin Allah. Ashe kaga yaƙi a tafarkin Allah daban da kuma yaƙi dan Allah kuma a tafarkin Allah. To sannan kuma akwai yaƙi dan Allah amma ba a tafarkin Allah ba. To amma me Allah yake umartar mu shine yaƙi dan Allah kuma a tafarkin Allah. Yanzu zaka ga wani yana yin wani rigimar, shi tsakaninsa da Allah yake rigimar, amma kuma ba akan gaskiya ba. Kaga yaƙi ne dan Allah amma ba a me, ba a tafarkin Allah ba. To amma yaƙi dan Allah kuma a tafarkin Allah, to shi Allah yake umarni. Akwai kuma mutumin da zaka ga yana yaƙi a tafarkin Allah amma kuma ba dan Allah ba, ma'ana babu ikhlasi, ba kyakkyawan niyya. To dai ka'idar yaƙi dan Allah kuma me, a tafarkin Allah. To sannan arrabi'a, mas'ala ta huɗu, qauluhu, faɗin annabi da ya ce qatilu man kafara billah, ku yaƙi duk wanda ya yaƙi ya kafircewa Allah. Kaga wannan hadisin daidai yake da ayoyin da suke cewa ayyaki wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir fa idhan salaka al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina har izuwa ƙarshe tuqatilunahum aw yuslimun har izuwa ƙarshe. Da haka dai ana yaƙar duk wanda ya ƙi imani da Allah kuma aka bi da shi waɗancan matakai ya ƙi yadda, to sai a yaƙe shi. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, ƙauluhu, faɗin annabi da ya ce ista'in billahi wa qatilhum, ka nemi taimako a wajen Allah sannan ka faɗa su da yaƙi. Wannan ya nuna maka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah shi kaɗai ake neman taimakonsa. To cewa da Allah kaɗai ake neman taimako cikin abin da ba mai iyawa sai Allah, wannan kuma baya hana riko da sababi. Amma duk abin da za ka yi ka zama mai neman taimako a wajen Allah. In dai wannan taimakon ba mai iya taimakawa a wannan fagen sai Allah, to kakka nemi taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amma cewa zaka nemi taimako a wajen Allah in a yaƙi ne kuma baya hana kai tanadin makami mai kyau, baya hana kuma kai training. Wannan duk yana daga cikin neman taimako din a wajen Allah. Kai wannan sannan kuma kai wancan. Neman taimakonka da Allah baya hana kai tanadi. Tanadinka kar ya hana ka neman taimako a wajen me? Allah. An gane ko? As-sadisa, mas'ala ta shida, alfarqu baina hukmillah wa hukmil ulama. Akwai bambanci tsakanin hukuncin Allah da hukuncin malamai. Hukuncin Allah shi wannan kaifi ɗaya ne, hukuncin malamai kuma ijtihadi ne.
Allah da kansa ya ba malamai dama su yi ijtihadi, su yi istinbadi. Istinbadi shine kayi tunani sakamakon wata aya da ka karanta ko wani hadisi, ka matso ka tatso wani hukunci bisa ga fahimtarka. In dai wannan hukuncin bai saba wa doron nassi ba, daidai ne, ba laifi in an yi aiki da shi. Annabi da kansa yana ijtihadi, Allah ya ba shi damar ya ijtihadi. Yace inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Mu muka saukar maka da littafi da gaskiya dan kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah yake nuna maka. Malamai suka ce abin da Allah yake nuna masa ta hanyar ijtihadinsa. An gane ko? To haka nan malamai, annabi alqur'ani ya kira su da masu istinbadi. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da a ce munafukai in sun ji magana, a madadin su yaɗa a gari, za su maida ta zuwa ga annabi lokacin yana raye ya fayyace musu ita, ko su maida zuwa ga malamai a lokacin da shi annabin baya raye. Allah ya ce to la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum, da masu matso madarar hukunci daga aya ko hadisi sun gano musu bakin zaren, shine malamai. Akwai abin da duk yadda hankalinka ya kai da haske da gano al'amura baka isa ka gano shi ba in dai na addini ne. Amma idan ka kawo shi wajen wani malami wanda ya daɗe yana yi kuma Allah ya ba shi haske na ilimi, ko da ƙasa yake da kai a shekaru, sai kaga ya gano ma bakin zaren. Nawa ne abin da uba wanda ba malami ba zai kasa ganowa, amma ɗansa in aka gaya masa sakamakon haske na ilimi sai kaga shi ya sani, amma shi uban bai sani ba. To da malamai suna iya gano hukunci, suna iya haɗa aya kaza da aya kaza sai su fitar da hukunci kaza. Tunda aya kaza ta ce kaza, aya kaza ta ce kaza, to ashe kenan natijar ita ce kaza. Kamar yadda wancan titibirin abin da bai gane ba, cewa wai ƙur'ani bai ce mai haila kar ta yi sallah ba, jahilcinka ne ya ja maka. Ƙur'ani ne ya ce ba a sallah sai da tsarki, kuma ƙur'ani ne ya ce mai haila ba ta da tsarki. To yanzu sai ya ce maka mai haila kar ta yi sallah? Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗar sharuɗɗar sallah. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. In kuna da janaba kar ku yi sallah sai kun yi me? Tsarki. Ashe kenan janaba najasa ce wadda inda ita ba za a yi me ba? Sallah. To haila ma sai Allah ya kira ta da suna najasa. Domin Ubangiji ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, sai ce qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna. Ku nisanci mata a lokacin haila, kar ku kusance su sai sun yi tsarki. Abin nufi marasa tsarki ne, masu najasa ne. Yadda aka kira mai janaba mara tsarki ba zai sallah ba sai ya yi tsarki, to nan an kira mai haila mara tsarki, kar a kusance ta sai ta yi tsarki. Natijar shine ba za ta yi sallah ba. Yadda mai janaba ba zai yi sallah ba sai ya yi tsarki, to nan ita kuma sai aka ce mata sai ta yi tsarki. Abin nufi hukuncin wanda bai da tsarki shine kar ya yi mai sallah sai ya yi mai tsarki. A ina za ka samu wannan? A ƙur'ani, ba sai an je ga sunna ba. Mai janaba an ce wa in kuntum junuban faɗaharu, in kuna da janaba sai kun yi tsarki. Mai haila an ce fa atazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Kaga wannan Qur'ani ya tabbatar da mai janaba mara tsarki ne, mai haila ma mara tsarki ne. To ka'idar shine mara tsarki shin yana sallah ne? Qur'ani ne ya ce mara tsarki baya sallah, sawa'an tsarkin nan janaba, rashin tsarkin nan janaba ce ta kawo shi ko haila ce ta kawo shi, kai in ma wani abu ne ba su ba ya kawo shi, to dai ba za a yi sallah ba sai da me? Tsarki. Ina Qur'anance kenan. Amma kana tada wani jijiyar wuya, a ina Qur'ani ya ce mai haila kar ta yi sallah? A inda Qur'ani ya ce mai janaba kar yayi tsarki, a nan ne ya faɗi mai haila kar ta yi sallah. Domin ya ce mai janaba kar ya sallah sai ya yi tsarki, ya ce ita kuma mai haila a nisance ta ma sai ta yi tsarki. To tun da dai illa ta tabbata, me illar da yasa aka ce mai janaba kar ya yi sallah? Rashin tsarki. To wannan illar gashi ta tabbata ga mai haila. A ka'idar hukunci, alhukumu ya duru ma'a illatihi wujudan wa adaman, illa ita take tabbatar da hukunci.
Yanzu misali, lokacin da annabi yake raye, me kayan maye? Giya. Babu Benylin, babu kodin. To yanzu shikenan sai ka zo ka ce Benylin, kodin ba kayan maye bane? Ba kai saka faɗi wannan ba, sai ai maka dariya. Me yasa? Saboda me yasa aka ce da giya kayan maye? Bugarwa. To wannan bugarwa ita ce illar. In an same ta a Benylin ko a kodin, hukuncin ya zama me? Ɗaya. Illar da ta sa aka ce mai haila ba za ta yi sallah ba, rashin tsarki. Ta ina aka samu? Saboda mai janaba an ce kar yayi sallah sai yayi tsarki. Shikenan. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Duk waɗannan technicalities ɗin, hanyoyin da ake bi a fahimci nassi, sai fa an je makaranta. Ba kawai ka zama gardi ka haddace Qur'ani ka iya harji shine kake iya sanin Qur'ani ba fa. Sai ka laƙanci yaren Larabci. Kai kwa tukuna ɗuwailun ne, baka ma kai ɗawilun ba tukuna, ɗuwailun ne kai. Babu maganar usulul fiqh, babu maganar mustalahul hadisi, babu maganar sanin qawaidul fiqhiyya, duk babu wannan. Kawai gardi daga ƙala ya ƙulu, ɗala ya ɗulu, ɗawilun ɗuwailo, shikenan sai fasarar Qur'ani. Allah ya kiyaye. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, fi kauni sahabi, kasantuwar sahabi ya hukumu inda alhajati, yakan yi hukunci idan buƙatar hukuncin ta taso, bi hukumin la yadari, da hukuncin da bai da tabbaci, ay wafiqu hukumallahi amla, shin zai ya dace da hukuncin Allah ko bai dace ba? Ma'ana ijtihadi kenan. Sahabbai suna haka. To ko mu ma wannan damar har yanzu tana nan a gare mu. Idan mutum wata matsala ta taso masa, in akwai nassi qat'i sai ya hukunci da nassi, in babu hukunci na nassi qat'i sarihi, to sai ya yi me? Ijtihadi. Ijtihadi shine ka ɗauko matsala kaza da matsala kaza, ka fitar da illa da hukunci, kai kiyasi, ka sa sharuɗan kiyasi wanda malamai suka faɗa, sai ka fitar da natija, sai ka fitar da natija. To da haka wannan shine ka'ida, wannan shine abin da zamu lura da shi ƙwarai da gaske. Waɗanda waɗannan abubuwan dukkaninsu yana daga cikin abubuwa da dole ne sai an je makaranta ake sanin su. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mun tsawaita lokaci saboda so nake mi ƙoƙarin mu kai ƙarshen babu, domin bisa ga al'adar mu ba ma kwana a tsakiyar babi. Bisa ga al'ada in mun zo wannan karatun babi babi muke yi. To wannan shi yasa muka tsawaita lokaci, kuma saboda waɗansu bayanai tunda lokacin su ne, dole ne in sun zo gaba sai an tsaya an tattauna su. Malamai sun ce la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, bai halatta ba kayi gunda baki a lokacin da ake da buƙatar kayi bayani. Shi ma Qur'ani ne yace wa idza akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu wa la taktumunahu. Shi ma daga Qur'anin aka samu, in baka sani ba. To da haka wannan duk yana daga cikin aiki ko? Da a cikin aiki ne. So da haka dai mun zo gabar karatu da zamu tsaya kai. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Sai kuma Allah maɗaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa dangane da shi wannan karatu. Amma gobe kamar yadda aka sani muna da karatun tafsiri, jibi kuma insha Allah muna da karatun al-lu'lu' wal marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.